Majalisar Dokokin Jihar Kano sun amince, sun ce suna tare da gwamna Abba ya ɗauke su ya kai su zuwa APC.
Allah sarki.
Ta ji da ƙasar ma auren bashi ba a biya ba, mata ta tsere.
A'a, Allah ya musu albarka. Allah ya kwaci Kano daga bakin ku. Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Kabiru.
Na'am.
Ka kiyaye Allah, Kabiru.
To.
Ina so in gaya maka, duk inda zaka je ka dawo, riƙe gaskiya ka kwanta da ita. Komai babin ka zaka zama mutum. Amma in dai ka ɗauki ƙarya kace zaka yi dogaro da ita, sunanka Allah ya kiyaye gaba, Kabiru.
Amma maka tambaya.
Karan da mun tambaya ka.
Idan aka kunna fitila a duhu a kuma cikin ɗaki, kuma duhun ya ƙi tafiya, idan kana cikin wancan ɗaki, me kake nufin zai faru?
Ka kunna fitila duhu ya ƙi tafiya ba?
Eh, an kunna fitila duhu ya ƙi tafiya a cikin ɗaki.
Eh, to ba a kunna fitilar ba ne. Dan shashi guda aka kunna ta, ba babba bace. Kaga.
Eh.
Duk kaga ka daina nan, kaga ƴan majalisu, Allah ya kan iyayensu.
Abin da nake so in gaya maka, idan kuna murna kun karɓi gwamna Abba da 'yan majalisa masu mukami kuka karɓa, amma jaraba na can bayan gari, al'ummar Kano sun ce suna tare da Madugu.
Ayan Allah zai maganin masifa, ta kan masifafu yake farawa.
To.
Duk wannan iza mai wa Kano masifa, Allah kai mana maganin sa. Mun daɗe muna gaya Allah, kuma yanzu ya yarda.
Amma Alhaji Garba, lokacin da aka yadda da amo a matsayin hujja, ina matsayin wannan magana?
Wannan amo kamar yaya?
Eh.
Eh, an yarda da amo a matsayin hujja, in aka ji amon sai a yarda an karɓa.
Eh.
In dai an ji aman, wani aman ka ji?
Alhaji Garba, idan maciji ya barci a tsakiyar hanya, gajiya ko kuɗin ya auna imanin matafiya a wannan hanyar, me zaka gaya mana?
Masifa yake nema, sai a zabga magatari, dan ba uban wani ba ne shi.
A harajin hajijiya hawar da jinin 'yan ƙasa, kun dage sai an aiwatar da shi.
Duk talakan da ya biya haraji ya ce bai yafe ba, ni na gaya masa, amma ba ruwan talaka da zancen harajin Najeriya, an wayar da kan kowa. Kuma ran nan ba da kai muka yi maganar nan ba, Kabiru?
A ba da ni aka yi ba.
Bankuna suka fito suka yi ƙarin bayani, suka ce a ƙa'ida wani masani ya fito ya yi sharshi, gashi nan ya ce ba bankin da zai ɗaukan maka kuɗin ka kai mai ajiya.
Ban san an yi ba kunu a makauta, Alhaji Garba.
To ni na sani, kuma na ga 'yan Najeriya, duk wanda ya ga an zara maka kuɗi a banki ya tafi kotu. Ba zancen eh.
Za ku ji cewa daidai lokacin da gajimaren hadarin marka-markar siyasa ke wasafa zinariya a Najeriya. Garba Kore ya ce kar a ji da wai gonar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lema za ta malala. Amma sauran masu adawa su sani cewa suna fama da fari, kuma a wannan ƙarni za su ƙare. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun ƙasar Amurka, wanda ya ce yanzu haka shugaban ƙasar ya mi'ara koma baya.
Abokin aiki, barka da lokaci, barka da shirma. To abin da aka ce wai Bahaushe ya ce a buga a daka a daka a tanka ɗaya rere. Wai a san na moriya sai kalwa, gaskiya dokin ƙarfe dole kanwan naki.
To.
To Trump ne na ga ya ba da wata sanarwa irin ta da cewa ya gamsu cewa a Najeriya ba Kiristoci kawai ake kashewa ba, har musulmi. Ya kuma ce ba zai ja da baya kan 'yan ta'adda ba. Mu ma muna goyon baya ko, Kabiru?
Amma ina da tambaya.
To yi tambaya ga Kabiru.
Idan ka ji mutum na tambayar wuta dalilin ƙona itace, kai mai ka fahimta?
Dalilin kona itace, ai ya sani. Abin da na fahimta ni ya fahimta ta anan ya yi adalci, ya koma ya yi adalci.
Ma'ana fa na ce idan ka ji mutum na tambayar wuta dalilin da yasa take ƙona itace, wace amsa ya kamata a bashi?
A'a, ba ita wuta ita abincin ta itace ko?
Eh, kuma amma yake tambaya duk da ya san da haka.
Eh, a'a, ai shi in mutum ya farga ya gyara, ai musulmi kake cewa da shi tayi kai sallah ko? Ai ba za ka gaya wa da baya sallah tashi kai sallah ba. Shi kuma a matsayinsa Trump na da ake kallon sa a matsayin wani abu a duniya ko?
To wa'azi ya saurara ko tsoron 'yan Najeriya yake, tunda an ce ya je bam an ɗauka ana wasa da shi?
Ai bincike ya yi, ka san wani abin akan yi research. A baya musulmi ba su kai kuka gurin.
Wato I research a zo da empirical evidence.
A nan sai mu jinjina mu yaba masa. Mu abin da muke kallo, duk sannan wani mutum ya zo ya maka rashin adalci ya koma ya maka adalci, sai ka ce ka gode. Ai wala ta su ba bincike.
Amma dai Alhaji Garba, ko a mafarki ba a haƙa rijiya sai an ga turɓaye ƙasa ai.
To ita rijiya dai inda ta samu ake haƙa ta akan dutse ma?
Eh.
Baka san rijiyar dutse ma ta fi daɗin ruwa, ta fi ruwa ba?
Kai na baba, kai na baba.
Ba ruwa ba ruwan rijiya da turɓaya.
Wato kuna murna Trump da ya mai da makami cikin kube.
Ba murna muke ba, ba kuma rashin murna muke ba, muna nuna 'yan Najeriya irin abin da ya kasance a yau. Wanda kaga a baya ya ɗauka aka yi kirista kawai ake kashewa. Haka.
To a nan ma dai akwai labari na shewa irin ta karangada.
To.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ce akwai hasashen za a ci gaba da samun sauƙi na hauhawar farashi a shekara ta 2026.
Ai shi ya ƙudiri niyya talaka sai ya sai abu farashi mai sauƙi kowanne iri. Tinubu na talaka, alfa talaka ya gane. Zugan da ake wa talaka, duk ɓarɓar tamar da ake gaya talaka akan Tinubu, har yau talaka ya gane gaskiya ya nutsu. Gashi nan saye muke rangwame, amma ce ake kura ya tsada a daɗa rage.
Amma Alhaji Garba, an yi ba ba an dafa kaza an yar an sha romanta a wannan tsari.
Da aka yi mai?
Ba a je na ƙoƙarin ganin cewa an rage rangwamen farashin taki ba domin manoma su ma samu sawaba.
An gaya maka taki.
Har yanzu bai fara gangara ba, Kabiru. To za mu gani wannan damuna da za mu shiga, za mu gani. Muna ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa. A Kabiru, magana ta Kabiru yana cewa a ƙara waiwayar taki. Da girma shugaban ƙasar Najeriya, da kai da makarrabanka ku ƙara waiwayar taki, ku daɗa durƙusar da taki, a karya mana taki.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Bismillah, Kabiru.
Ruwan da ya nutsar da biri kuma alhali ba shi da zurfi, sakaci ne koya?
To biri kifi ne da za a ce ya saka kihin ya nutse? Ai ba garin su ba ne garin ruwa, shi a sama ifi gwaninta ai ko?
Eh.
Ai ya ce birin da ya kasa kama reshe to sai a binkita bayi da lafiya, Kabiru.
A lokuta da dama ana mamaki.
To.
Me yasa gishiri ya san lokacin narkewa amma ruwa bai san dalili ba?
To da ruwa da gishiri sun haɗu ba abu ɗaya ba ne su daɗa da harshe.
Eh.
Ina buƙatar mu wani ruwan mu su haɗu su narke su dahu mu ji.
Wato ku dai tunanin ku a kare kowaye in dai talakan ƙasa zai amince ba ku ƙuri'a.
Ai yanzu ka ga bana an yi hankali, masu sayan abinci su ɓoye ma bana sun kiyaye. Ai duka ɗaya ake a sallami kowa ko? Yanzu ita wannan yanayin da aka yi shi dai talaka ana ƙare ma albishir, ai farashi tukunna ma zai ƙarasa kaga.
Na'am.
Mu ba Najeriya Allah ya mana gata da mutum uku lafiyayyu.
Eh.
Allah ya mana gata da shugaba Tinubu, ya mana gata da ɗan kasuwa Dangote, ya mana gata da ɗan kasuwa Buwa. Biyu a Kano,
Amma Alhaji Garba, takalmi ya san inda ya tsage kafa tana yin shiru. Menene dalili?
To tsakanin takalmi da kafa ai alaka ce mai kyau ko? To idan ya tsage ai sai a nemo ɗan uwansa sabo, shi ya gaji kenan, ya nuna ya gaji, a ƙyale shi.
Wato kun yadda ku da malmala kowa in dai ƙuri'a za ku same ta.
Ai ba haka ba ne, wanda duk zai ji kanka ya ce Allah ya ji kanka, ai yayin suturarka. Mu abin da muka faɗa, Kabiru. Me ga wanda zai zo ya sauke farashi, matsalar Najeriya akwai hauhawar farashi.
A harajin hajijiya hawar da jinin 'yan ƙasa kun dage sai an aiwatar da shi, amma duk wani tsari da kuka san zai faranta ran talaka shi kuke yi.
Duk talakan da ya biya haraji ya ce bai yafe ba, ni na gaya masa, amma ba ruwan talaka da zancen harajin Najeriya, an wayar da kan kowa. Kuma ran nan ba da kai muka yi magana nan ba, Kabiru?
A ba da ni aka yi ba.
Bankuna suka fito suka yi ƙarin bayani, suka ce a ƙa'ida wani masani ya fito ya yi sharshi gashi nan ya ce ba bankin da zai ɗaukan maka kuɗin ka kai mai ajiya.
Ban san an yi ba kunu a makauta, Alhaji Garba.
To ni na sani kuma na ga 'yan Najeriya duk wanda ya ga an zara ma kuɗi a banki ya tafi kotu. Ba zancen nan. Eh.
'Yan majalisar dokokin jihar Kano sun amince sun ce suna tare da Gwamna Abba ya ɗauke su ya kai su zuwa APC.
Allah sarki.
Ka ji da ƙasar ma auren bashi ba a biya ba mata ta tsere.
A'a, Allah ya musu albarka. Allah ya kwaci Kano daga bakin ku. Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Kabiru.
Na'am.
Ka kiyaye Allah, Kabiru.
To.
Ina so in gaya maka duk inda zaka je ka dawo riƙe gaskiya ka kwanta da ita. Komai babin ka zaka zama mutum. Amma in dai ka ɗauki ƙarya ka ce zaka yi dogaro da ita, sunanka Allah ya kiyaye gaba, Kabiru.
Amma maka tambaya.
Ka ranga mun tambaya ka.
Idan aka kunna fitila a duhu a kuma cikin ɗaki kuma duhun ya ƙi tafiya, idan kana cikin wancan ɗaki me kake nufin zai faru?
A to duhu ya ka kunna fitila duhu ya ki tafiya ba.
Eh, an kunna fitila duhu ya ƙi tafiya a cikin ɗaki.
Eh, to ba a kunna fitilar ba ne. Dan shashi guda aka kunna ta, ba babba bace. Kaga.
Eh.
Duk kaga ka daina nan kaga ƴan majalisu Allah ya kan iyayensu.
Abin da nake so in gaya maka, idan kuna murna kun karɓi Gwamna Abba da 'yan majalisa masu mukami kuka karɓa, amma jaraba na can bayan gari, al'ummar Kano sun ce suna tare da Madugu.
Ayan Allah zai maganin masifa ta kan masifafu yake farawa.
To.
Duk wannan iza mai wa Kano masifa Allah kai mana maganin sa, mun daɗe muna gaya Allah kuma yanzu ya yarda. Menene abin zafi a ciki duk wanda ya
Amma Alhaji Garba, lokacin da aka yadda da amo a matsayin hujja, ina matsayin wannan magana?
Wannan amo kaman yaya?
Eh.
Eh, an yarda da amo a matsayin hujja, in aka ji amon sai a yarda an karɓa.
Eh.
Eh, sai ai dogaro hujja ta cika. In dai an ji aman, wani aman ka ji?
Alhaji Garba, idan maciji ya barci a tsakiyar hanya, gajiya ko kudan ya auna imanin matafiya a wannan hanyar, me zaka gaya mana?
Masifa yake nema sai a zabga magatari dan ba uban wani ba ne shi.
Eh.
Ka zo ka tare hanya, hanya ta kace duk macijin da ya tare hanya a nemi gatari a zabga shege ba.
A idan fa ya kwanta yana bacci, ba fa ya buɗe harshe ya tada dafi ba.
Ai ba gurin baccin sa ba ne kan hanya, ba gurin baccin maciji ba ne. Yayi gadi yayi gada ya shiga jeji annan yake bacci.
Yanzu ku kun koma wannan tsarin APC sai dai tsince tsince, kun je Jos kun tsinta, kun je can, kun je can, kun je can, eh.
Kabiru.
Na'am.
A baya na gaya maka, yanzu zan kuma gaya maka.
To.
To sanda zaka kai kayanka ko ka je sayan kaya kasuwa, to ka kai kasuwar da take cika da mutane. Ita kasuwa mai yawan jama'a ita ce kasuwa, ba tarin rumfuna ba.
Amma kar ka manta an tambayi kogi labari ambaliya ta ansa, ba ka tsammanin wata sabuwar jaraba ce?
Allah ka raba mu da jaraba dan arzikin annabi. To dama muna iya wa kanmu maganin kaddara ne? Ai muke Allah yana yin nasa, nasa ne gaskiya ko?
Kuma ku daina manna idan ana buƙatar auna inuwa rana tana nan a gefe.
Mu adalcin Allah muke kallo, kaga saboda adalci irin na Allah ai gwamnati ce guda ɗaya ga ta nan sai ya raba ai bai mutum biyu.
Na farko 'yan Kwankwasiya suka ce a basa, yanzu ya ce to ka koma APC, ita ma suna da rabo.
To a nan kuma batu ne na tsohon minista Malami.
Malami Kebbi.
Wani mai tonon silili da aka fi sani da whistleblower.
To.
Jankafo ya zargi tsohon minista Abubakar Malami tare da wasu manyan jami'an ma'aikatar shari'a da satar dala Amurka biliyan 1 da miliyan 300 ta hanyar wani asusun banki da aka zauna aka zana aka danganta shi da hukumar tashoshin jiragen ruwa wato NPA. Ya ka kalli wannan batu?
La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
A ba na Garba.
Allah ka kare mu.
Eh.
Wai ni Kabiru.
Na'am.
Wani ina sanata ne?
Wanne kenan?
Ministan budget.
Atiku Bagudu.
Atiku Bagudu bawan Allah mutumin arziki.
Na'am.
Ministan kasafin kuɗi, wai ni baya Kebbi ne ake wannan ta'adi, ba su suka raini wannan ministan ba ne?
To me ya faru kenan?
A minista Bagudu ai an san adalcinsa da gaskiyarsa da amanarsa da jin kansa, ya za a samu ɗan ɗan uwansa irin wannan da shi da gwamnati kaga Kabiru.
Na'am.
Allah ya yi gaskiya ya ce ana fidda ɗanye daga jikin busasshe, ana fidda busasshe daga jikin ɗanye. Garin Kebbi fa garin malamai ne, garin mumunai ne, garin
Ai shi kansa ɗan kadi malami ne shi ministan.
Shi kansa ministan malami ne, ba jahili ba ne. Wai
To amma da Garban tambaye ka.
To tambaye ni Kabiru.
Dan Allah in dai ba so kuke sai kun tada kura ba tare da guguwa ba, menene naira dala biliyan 1?
La ilaha illallah. To ku ji 'yan Najeriya, boko ya bata Kabiru.
Eh?
To ku yi haƙuri 'yan Najeriya, abokina ne haka zan zauna da shi. Amma dai ka sani Kabiru.
Eh.
Ni wannan al'amarin ina jin shi minista Malami ko ina da magabata ne suna nan. Ka san idan aka bincike ina jin mumune ne suka haifi Malami.
Yanzu duk wanda ya je zauna a hotel ɗinsa sai ka da an ce katifan mai laushi ce. Wannan ba abin burgiya bane da nuna kishin ƙasa.
To ina laushi a duniya, tsini a lahira, me za ka yi da shi? Laushi a sarari a ɗakunan duniya kuma tsini a kabari. Zaman kabari fa ya fi na duniya daɗewa Kabiru.
Ban fassara ba kuɗaɗen ba dalla dalla a kuɗin naira da kanka ya buga.
La ilaha illallah, fassara ban je Kabiru.
A ba da ni ba samakon gaida muki.
To ina so ka san wani abu dan Allah.
To.
Wannan abin da yake samun malamai, ina jin iyayensa suna da rai ko kuma sun mar addu'a kansu gabata. Ka san iyaye suka roƙa maka Allah.
Su ce maka me?
Suka ce dan baba tafi neman Allah ya baka halal. Mata na gari ma suka ce mai gida a je neman Allah ya bada halal. To idan tsautsayi ya sa ka faɗa haram sai ta koma.
Eh?
Ya ba za ka ƙone ba, addu'a iya ce. Ina jin shi malamin aljanna ake sama masa.
Kana tsammanin ana matsa gyaɗa ce mai ne a yanzu?
Ma yawa karɓe haramun din ake, tsarki za a yi masa. Ai ka san dama duk wanda zai mutu ai sai ya daina numfashi ka.
Na baba, na baba duniya almara.
A daina malamin mu ne maka munna wannan bala'i.
To da yake kana maganar malami har yanzu muna jihar Kebbi.
To mu je Kebbi.
Atiku Bagudu wato shugaban kasafi minista na tarayyar ƙasa.
Babban minista na ƙasa, babban ministan tarayya na ƙasa.
Ya samar wa mutane da yawa guraben aika a gwamnatin tarayya.
Ai shi an ce a tarihi shine na ɗaya yanzu a wannan gwamnati. Wajen sama mutane aikin yi, baka ga fuskar safari kalba?
To.
Ai minista bari ka ji wani ne yake ban labari yau, shi yau kwana 14 kenan nake jin. Kai ma yanzu ba a jarida kaga wannan tarihin mai kyau ba? Minista ya yi abin arziki ya bai matasa aikin yi a jihar Kebbi, do shi da kansa da shi da wannan gwamnan. Ai Kebbi ta rayu kaga kaddara ce ta kawo lakura Kebbi ba rashin addini ba.
To.
Kuma idan ka lura da zamanin da ake ciki kowane gari da yadda ake jarraba bayansa ko?
Amma Alhaji Garba idan kare na haushi ga baki me suka kawo masa?
Akwai wani abu da nake so ka gane Kabiru.
To.
Musulmin kirki daga Maka Madina ba ta yi masa nisa.
To.
A karma Ahmadu ya je, a karman zan Allah ya je, haka ne da shi da jama'a sa ko Kabiru.
To amma idan ƙaho ya daina amo a fada, ba ka tsammanin akwai wata da ƙasar ma?
Canza shi za a yi, ya tsufa ne, an yi da kusa ba sai ya rarake ba a samo sabo.
Na baba duniya almara.
To shi ma kansa ƙahon ai yana tsufa. Kabiru mu abin da muke kallo yanzu abin da ministan nan yake yi na budget.
To.
Duk abin da muka kallata na gaskiya, ka san mu ba ce ake ku zo ku ji ba. Mu ne muke leƙa alkhairin APC da gwamnatin APC mu ɗauko abin mu mutunkima mu shiga gari.
Ai ko wannan APC an yi na farko an yi na ƙarshe an yi abin da ba za a kuma ba bisa furucin 'yan Najeriya a kanku.
To ai wannan furuci ba su bar annabi ba mutanen Najeriya.
Sun ce sun ga akuya na koya kura tafiya, kaga a nan gaba ba san me zai faru ba.
Wai Kabiru waye wakilin manzon Allah ne, ba malami ba? To baka ga malaman Najeriya ma suka koshi da ilimi ba sai kan annabi.
Kai na baba, kai na baba.
Ku bari ya kaga ana kiran kwamitin shura yana tantancewa. Ƙasar nan wata ai a Najeriya ba iskancin da babu ko?
Kai na baba, kai na baba.
Najeriya an saka samu shugaba mai sauƙi irin Tinubu dama ai wata ware a Kabiru yanzu in tambaye ka tambaya ce guda ɗaya yau da
Allah sa in baka ansa in na ga dama.
Wancan gungu da suke takarar shugaban ƙasa a ADC su ne fa waɗannan gungun da ake samu su tun ba a je ko ina ba sun yi sama da kuɗin al'umma a Najeriya sun sace komai. To in aka
Alhaji Garba duk ƙanƙantar fiya fiya ka kiyaye shi in dai za a zuba shi a harshe.
Ai dama masifa da shi, ƙwaro kawai yake kashewa, ba a ce ɗan adam ya sha shi ba.
To ka daina ganin cewa waccan runduna ba ta da rinjaya, ƙarshe za ku gane cewa ba ku da kowa.
Ana nufin 'yan Najeriya su zaɓi fiya-fiya, su ƙyale mana, su ƙyale garin arziki, ruwan madara, Tinubu ruwan arziki. Kun ji Kabiru ya gaya muku cewa wai 'yan Najeriya ga 'yan takara nan fiya-fiya maganin ƙwari, amma sun to su ga bayan ku. Allah ka raba mu da 'yan takara fiya-fiya.